Ya je ya saurari karatun ko lakca da shi Abdul ya yi, wacce aka yi mata suna da Raddi ga Hawariju, wanda ya yi ta ne akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Na biyu, a saurari ko a ga lakca da Abdul ya yi akan nasiha ga mutanen Haɗeja, wanda ya yi wannan karatun ne akan Malam Shehu Shehu Mai Hula. Na uku, idan aka saurari ko aka ga lakca Abdul mai suna Raddi ga 'yan Faira, wanda ita kuma wannan ya yi ta ne akan wato Ibrahim Inyas. Na huɗu, idan aka saurara ko aka ga lakca mai suna Komai Aka Yi da Aura, wacce ya yi ta ne akan Malam Karibu Nasiru Kabara. Na biyar, idan aka saurari lakcar Ta Taɓurza, wacce ya yi ta ne akan Profesa Abdallah Sale Pakistan. Na shida, idan aka saurari lakcar A Kazubu Ibn Taimiyya, ko aka duba littafin Muqaddimatul Azifa ko Ababil, wanda wa'annan abubuwa duk yayi su ne akan Ibn Taimiyya. Na bakwai na ƙarshe, idan aka saurari lakcar Shehu Usmanu Ba Tatsuniya Bane, wanda ya yi shi ne akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To mai kallo da sauraro, ka daure ka koma ka saurari wa'annan lakcocin na Abdul Jabbar, za ka tabbatar da cewa wannan rigimar tabbas akan wa'annan malaman aka faro ta, saboda ya yi lakca, ya yi musu raddi da abubuwa da dama, sai ya zamana bari a ta wace hanya za a rama abubuwan da ya faɗa, wanda in mai sauraro da kallo ka bi wa'annan karatuttuka, wallahi za ka tabbatar da cewa wannan duk abu da ake yi akan wa'annan malaman ne, aka juya aka ce akan zagin Annabi ne. To yadda na lissafa, da Allah mai sauraro ka je ka nemi karatuttukan nan ka ji, za ka samu wato tabbas cewa abin da na faɗa cewa duk abin nan da ake akan wa'annan malaman ne, za ka samu cikakke bayani akan wannan. To wannan shine akan abin da Baba Impossible ya ƙalubalance ni cewa na ce duk wannan ta taɓarza da ake ba akan zagin Annabi ba ne, akan zagin wa'annan mutanen ne. Wannan abin haka yake, haka yake, haka yake. Kuma idan mutum zai adalci ya koma yadda na bi wa'annan karatuttukan daga farko har ƙarshe, a nan na gano, a nan na ciro cewa tabbas wannan rigima juya ta akai akan wa'annan malaman guda bakwai aka gini wannan rigima. Ya zamana idan an fito da ita a haka, mutane ba za su ji ba, mutane ba za su saurara ba. Abu na biyu da shi Baba Impossible ya mun wato a raddi a kai, cewa na ce an zauna a Kaduna, a nan aka yi shirye-shirye, a nan aka yi ƙulle-ƙulle na wannan abubuwa duk da suke faruwa. Hakan ne, har yanzu ina kan bakana, a Kaduna aka zauna, a nan aka ci aka sha, aka yi ƙulle-ƙulle, aka yi kwance-kwance, aka tsara duk wannan abubuwan da yake faruwa. Saboda haka dangane da wannan magana, abin da zan ce a nan, duk malamin da ya san bai je wannan mitin ɗin ba, sannan kuma a wancan zaman da na yi na ambaci sunan shi a waɗanda suka je, to saboda haka kada ya yi ƙasa a gwiwa, ya maza maza ya tafi kotu don ta bi mai haƙƙinsa, kamar yadda ni ma yanzu nake ta shirye-shirye na gudanar da Baba Impossible a gaban kotu, tunda ba shi da immunity, gwamna da mataimakin gwamna su kaɗai suke da immunity. So da haka duk malamin da ya san bai je ba, kuma a zaman da na yi na faɗe sunan shi ya je, to saboda haka a gobe ya maza ya tafi kotu ya ce na mai ƙazafi. Wannan shine abin da zan faɗa akan wannan magana. A Kaduna aka zauna, a can aka yi ƙulle-ƙulle, malamai daga kowane ɓangare na wannan ƙasa sun je. Saboda haka in ka san baka je ba kuma na ambaci sunanka ka je, to tafi kotu. Wannan shine kaɗai abin da zan faɗa ana. Sai abu na uku na ƙarshe, ya ce na ce ƙasashen waje sun shigo. Tabbas akwai sa hannun ƙasashen waje a wannan lamari. To amma da yake labari aka bashi, bai tsaya ya ji abin da zuciya ɗaya ba, Akwai wani abu a ransa, shi yasa ba zai fuskanci bayanan da ne ba. Issue na ƙasashen waje, mai kallo da sauraro, ka saurara ka ji ta yadda ƙasashen waje suka shigo. Kamar yadda muka sani, dukkan wayannan ƙungiyoyi da wayannan ɗariƙu da muke da su a Najeriya, jihar Kano ita ce kamar abin da ake cewa hub, wato ita ce cibiya. Kusan musulman da suke jihar Kano, in za ka kasa su, sai ka ɗebo na ƙasa ƙasa, aƙalla ƙasa biyar a Afirka za ka iya samun musulman da suke Kano. To sai ya zamana duk wayannan ƙungiyoyi na addinin Musulunci hankalinsu yana kan jihar Kano. Ta ya za su ringa samun magoya baya? Ta ya za su ringa samun mabiya su ringa bin wa'annan ƙungiyoyin nasu? Duk ƙungiya ko duk ɗariƙar da ta samu jihar Kano, to za ta ga kamar ta samu ƙasa biyar ne a Afirka. Wannan shi yasa ƙasashen duniya inda wa'annan ƙungiyoyi da wa'annan ɗariƙu suke da tasiri, gaba ɗaya hankalinsu ya dawo jihar Kano. Suna aiko da kayan aiki da tsari na yadda za a ringa jan hankalin mutane, na yadda za a ringa wa'azi, na yadda za a ringa gudanar da abubuwa wanda suka shafi wannan ƙungiya ko kuma wannan ɗariƙa. Kamar yadda muka sani, ƙasar Saudi Arabiya tana turo da kayan aiki, tana turo da tsari akai-akai na yadda za a yaɗa manufarta wacce ita ake yi a can. Ƙasar Iran tana aiko da kayan aiki ga shugabannin wa'annan ƙungiyar ko wannan ɓangare na addinin Musulunci don a yaɗa wannan aƙidar tasu a kuma janyo hankalin mutane. Idan muka ɗau ƙasar Senegal da Mali, suna aiko da kayan aiki da tsari a jihar Kano, domin jihar Kano duk Afirka ita tafi kowace jiha yawan musulmi. To ƙasar Mali da ƙasar Senegal suna aiko da kayan aiki da tsari don a karɓi mutane, don a yaɗa wannan manufar tasu. Haka idan muka ɗau ƙasar Morocco da Iraq da Sudan, su ma suna aiko da kayan aiki da tsari a jihar Kano, suna ba wa shugabannin ƙungiyoyin da shugabannin ɗariƙa domin a yaɗa wannan manufar tasu. To abin da ya faru, sai daga can sai suka fuskanci ya haka duk kayan aikin da suke turowa da tsarin da suke turowa, ya magoya bayan su maimakon su ringa ƙaruwa sai raguwa suke. Sai aka yi bincike, sai aka gano wai wani ne yanzu shi ya fito, shi Malam Abdul, shi ne wai duk yake kwashe wa'annan mabiyan daga kowane ɓangare. Da suka fuskanci haka, sai suka rage turo da kayan aiki da tsari wajen kashi 30 zuwa 40 aka rage turo da shi jihar Kano. Sai shugabannin wa'annan ƙungiyoyin da ɗariƙun nan suka ga to me ya faru ne? Da suka bincika, sai aka ce ai abin da muke turowa a yi da kuɗin ba a yi. Muna gani gashi wani mutum gashi nan shi shi kaɗai sai haɗa mutane yake, sai ya haɗa mutum miliyan 1, ya haɗa mutum miliyan 1.5. Me yake faruwa? Saboda haka dole mu rage abin da muke turowa da abu saƙunan da muke aiko da su. To wannan shine dalilin da ya sa wato ƙasashen waje suka shigo wannan lamari, musamman wa'annan ƙungiyoyin da ake da su na wannan ƙasashen da na lissafa yanzu. Ba wai issue ne na gwamnatin ƙasashen ba, babu ruwan gwamnatinsu. A issue ne na wayannan ƙungiyoyi da ake da su a wannan ƙasashen da na lissafa. Kowace so take ta yi ƙarfi a jihar Kano, saboda duk ƙungiyar da ta yi ƙarfi a jihar Kano, jihar Kano ita kaɗai sun ce daidai take da ƙasa biyar a Afirka. Shi yasa hankalinsu gaba ɗaya yana jihar Kano. Ake an tayo da kayan aiki da tsari, shugabannin su ringa rena wa magoya bayan su hankali, suna yin wani waje da abin. Su kuma can ƙasashen waje suka rage turowa. Aka ga tofa tun daga dalilin da suka faɗa su ƙasashen waje cewa ta ya suka yi sakaci suka bar shi wannan Abdul ɗin karatunsa yake ta yaɗuwa, yake ta haɓaka, ba jihar Kano ba, ba Najeriya ba, ba West Africa ba, ba Afirka ba, har ya fara fita ƙasashen duniya, kuma karatun ya fara tasiri. Haka na ji a BBC sun faɗa cewa his teachings is flourishing A BBC sakamakon karatuttuka da yake yi. Sai ya zama to idan aka bar Abdul ya ci gaba da wannan tsare-tsare, to fa tsari da ake karɓa da kayan aiki daga ƙasashen waje fa daga 40% zai koma 70%, daga 70% zai koma 90, sai dai su ringa aiko da 10%. Wannan dole ta sa aka haɗu aka yi ta ƙulle-ƙullen da aka yi a Kaduna tare da shugabannin wa'annan ƙungiyoyi na da suke ƙasashen waje. Su ma suka ringa ba da shawara, suka ringa kawo input, to a yi kaza, a yi kaza, yadda dai za a karya shi, yadda za a murguɗa shi, yadda zai zamana zai daina tasiri. Mai kallo da sauraro, ba ka bi na ba shi rantsuwa, wannan shine abin da ya shigo da ƙasashen waje cikin wannan abu, cewa Abdul yana kwashe mabiya, yana ɗebe mabiya shi shi kaɗai, na kowane ɓangare kuma, na kowane ɓangare suna zuwa karatunsa, karatunsa kuma yana ta haɓaka. To shi yasa dole shugabannin wa'annan ƙungiyoyin, ba wai gwamnatinsu ba, shugabannin wannan ƙungiyoyin na ƙasashen waje dole suka rage kayan aiki da tsari da suke turowa. Kuma dama sun fuskanci shugabannin su wa'annan su kaɗai suke ci, ba sa ba magoya bayan su, rena musu hankali kawai suke yi. To magoya bayan za ku gane, ku gane kuma ku tashi. Tsarin da ake karɓowa ba ba ku suke ba, su kaɗai suke cinyewa, duk da cewa yanzu ya yi shrinking, ya yi dwindling, Abdul ya sa an rage. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dole a haɗa ƙarfe da ƙarfi domin a zo a yi duk wannan abin da aka yi domin a ga bayansa, in yi so su ta kwashe magoya baya. To wannan shine ta yadda ƙasashen waje suka shigo wannan tsari na Abdul Jabbar. Sannan abin da aka yi a Kaduna, zan maimaita, duk malamin da ya san bai je wannan meeting ɗin ba, ya ji kuma a wancan zaman na faɗi sunan shi ya je, to dan Allah dan Annabi ya tafi kotu, kotu ta karɓan mai haƙƙinsa. To wannan shine abu uku da Baba Impossible ya challenging ɗina cewa zan yi bayani. To yanzu ga bayanin nasu na yi. Duk kuma inda yake so a je a yi bayanin, ina jira, za a je a yi. Wannan shine abin da ya shafi abin da Baba Impossible ya faɗa jiya, wanda amma yadda na faɗa ni ya bani mamaki. Kamata ya bugo waya ya mun godiya, ya ce mai girma gwamna ma yana godiya. Har ne program ɗina na gama, ni exonerating ɗin gwamna nake, tunda ni ban yadda da siyasa ba a cikin wannan lamari. Na faɗa da siyasa sanda ya koma 2019, tun a lokacin zai ɗau mataki akan Abdul Jabbar, da kuma lokacin da malaman nan suka yi ta kai mai maganar ya dakatar da shi, ya ƙi, ya ce sai an kawo hujja, kuma ya gini akan hujjar da aka kawo. Dan me zan ce ko da laifinsa? Dan me zan ce da laifinsa? Su dai shi Baba Impossible ne. Abin da yasa yake ta wannan ɓaɓatin, yake ta tada shekarar wuya, ya san me zai faru idan kwan ya fashe. Ya san gamuwarsa da shi mai girma gwamna, ya san me yake zuwa ya gaya mai, ya san me yake zuwa ya kai mai. To idan abin ya fito, he will be the first victim to be shown a red card. Shi yasa yake ta wannan abubuwan. Kuma sai an tafi, wallahi sai an tafi, ko ana kuka ko ana da yarya, Baba Impossible, wallahi sai ka tafi, sai ka zama tarihi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka tafi. Kuma mai girma gwamna zai gane, kuma zai gane kai ne kake ta kulle kullen abubuwan nan. Kuma wallahi mai girma gwamna, kai hankali da shi, wallahi kai hankali da shi. Mai girma gwamna, Baba Impossible, ka yi hankali da shi. Ina gaya ma wannan, eh, kura ce da fatar akuya. Yes, he is a green snake in the green grass. Kaga sai abin da hali yayi. To haka yake mai girma gwamna. Wallahi kai taka tsantsan da Baba Impossible. Wallahi mai girma gwamna, ka faro abubuwan ka, jama'a yanzu suna ta Allah san barka, kana ta aiki a Kano, kana ta zuba aiki. Amma wallahi in kai wasa, Baba Impossible zai sa a ƙi ganin aikin nan. Mai girma gwamna, kai hankali da shi, kai taka tsantsan da shi, ka san irin meeting ɗin da za ka ringa yi da shi, ka san irin meeting ɗin da za ka ringa yi da shi. Saboda haka Baba Impossible, duk babatun da za ka je kai ta yi, sammaci tana nan zuwa, sai ka je sai ka yi bayani. Yawwa, ba ka da immunity, kai ba gwamna ba ne, ba kuma deputy gwamna ba ne.
Saboda haka wannan abu ukun da ka faɗa, ga su na yi bayani. Ka sake fito da wasu, ka je ka ji zaman da na yi na awa 3, ka bujuro da guda 30, zan baka amsa wallahi. To wannan kenan. Saboda haka muna kan abu na tara. Abu na 10 kafin mu shiga ainihin abin da ya tara mu a nan. Jama'a, kamar yadda kuka sani, karatu ba ƙarya ba ne, bincike ba ƙarya ba ne, haka rubutu ba ƙarya ba ne. A san wannan, jama'a. Saboda haka duk wanda zai min raddi ko duk wanda zai min reaction akan abin da nake, wallahi sai ya bi ta hanyar da na bi zai iya min raddi. Sai ya yi at least wata 5, wata 6, shi ma yana bincike, yana bankaɗo abubuwa, sannan zai kamar shi Baba Impossible jiya kun ga ai na yi magana akan abu 40 da wani abu, ya kasa, sai abu uku ya ɗauko, kuma gashi na warware mai su. In yana da wasu, ina jira ya sake fito da su. To wannan abu na 10 kenan. Abu na 11, kamar yadda muka sani, Baba Impossible ya zunguro sama da kara, ya ɗauko Dala da Goron Dutse ba gammu. Da na ce zama uku za a yi, to yanzu ya koma bakwai. Bakwai za a yi, ba uku ba. To da haka Baba Impossible, ka shirya, ka shirya, ba ka ji komai ba, ba a kuma yi komai ba. Kuma mai girma gwamna, kai hankali da Baba Impossible. He is a green snake in the green grass. Yes, he is a wolf in the goat skin. Wannan kenan. Saboda haka zama yanzu muna na biyu, saura biyar zai biyo baya. Abu na 12 na ƙarshe, kamar yadda na faɗa a wancan zaman, ina roƙon masu kallo da sauraro su yi wa Allah, su yi wa Annabi. Kada kawai a zo a baka labari barista ya yi magana a kan Abdul, kawai sai ka yanke ai goyon bayansa yake, ai kaza yake. Kai baka ji mene ba, baka ji abin da na faɗa ba, sai ka yanke hukunci kawai ka ce ga abin da na ce. To saboda haka, kamar yadda na kira a wancan zaman, mai kallo da sauraro, duk abin da na faɗa na gaskiya a daure a ɗauka. Duk abin da na faɗa na san raina a yi watsi da shi, a yi fatali da shi. Duk abin da na faɗa na kuskure ko na tuntuɓan harshe a yi afuwa, kada a yi zagi. Ni ba mala'ika ba ne, ba kuma annabi ba ne. Zan iya daidai, zan iya kuskure. Amma abin da aka ji na gaskiya, ko ƙwaya ɗaya ne ka tabbatar gaskiya ne, ɗauki, zai ma amfani. Kamar yadda na faɗa, tarko aka sa wa addinin Musulunci, billahi lazi la ilaha illa huwa, kuma an jefa al'umman musulmai a cikin ruɗu da ruɗani. Shi yasa Allah ya ƙaddaro na zama lauya domin na zo ne wannan aikin. Sai yanzu na gano hikimar Allah da dalilin da yasa na zama lauya don wannan aikin. Wadda ni in na gama wannan aikin ma, alhamdulillah, na sauke nauyina na lauya. Wannan kenan. Saboda haka wannan shine shimfiɗar da zami. Yanzu za mu shiga ainihin littafin. Kamar yadda muka sani, sunan littafin A Hero or a Zero of 21st Century, A Saga of Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Kamar yadda na faɗa wancan zaman da muka yi, chapter 1 muka yi da chapter 3 da rabin chapter 4. Yanzu za mu yi chapter 2, mu ƙarasa rabin chapter 4. In ya so sai mu ga kuma a zama na gaba kuma chapter nawa za mu ɗauka. Kamar yadda na faɗa, na gama chapter 9, yanzu rubutunta ina kan chapter 9. Za mu shiga 10, 11, 12, 13, 14. Kai, Baba Impossible ma ya kamata a ƙirƙirar mai chapter a littafin nan. Insha Allah za a ƙirƙirar ma chapter ka ta kanka. Za a fito da abubuwa wanda mutane ba su sani ba a kanka, za su sani. Ai ka tsokano tsuliyar dodo, Baba Impossible, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka jira, aiki yayi nisa, za ka je gaban kuliya ka yi bayani insha Allah. Saboda haka yanzu za mu shiga chapter 2. Kafin mu shiga chapter 2, a nan za mu tsaya a season 2 episode 1. In Allah ya yarda, yanzu za da mun gama wannan, za kuma mu koma issue na season 2 episode 2 kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala